Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana cewa lokacin da wannan wato faila ta bayyana ga ma'abotanta, tun daga ƙasarsu aka fara nuna ƙiyayya.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Saboda haka duk wani wanda zai nuna ƙiyayya ko ya nuna inkari ko ya jayayya, to kamar ya gada ne daga wurin mutanen Senegal dan su suka fara.
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Kamar yadda a yau duk wanda zai ki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin Qurayshawa ya koya, haka nan duk wanda zai so shi ma daga wurin Qurayshawa ya koya. To haka al'amarin yake, domin bayyanar sa farko akwai daga cikin manya waɗanda sun shiga abubuwan manyan muƙaddamai da manyan shehannai da ba'arin 'ya'yan shehunnai, waɗanda su suna gani kamar shehunta ko jagoranci a ɗariƙar Tijaniya gadon gidansu ne. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka yake al'amarinsa ba. Har ta kai akwai wani almajirin baban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, babban mutum ne ƙwarai, ana kiransa Alhassan Jaye. Sai da ta kai da abubuwan suka yawa, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta masa wasiƙa. A Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih radiyallahu anhu ya kawo a cikin Jawahir Rasail a wasiƙa ta huɗu. Shehu radiyallahu anhu ya rubuta masa wasiƙa domin halin da ake ciki yayi nauyi. Shi babban mutum ne, kuma gashi shi ma ya fara nuna wasu abubuwa wanda jama'a za su iya koyi da shi. To sai Shehu ya rubuta masa wasiƙa: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Sai ce amma ba'du, bayan wannan basmala da hamdala da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to fa salamun tammun amun min indikatibi al-abdul gani bi sayyidihi wa maulahu. Wannan wasiƙa ta taho ne, wato ya ce farko gaisuwa cikakkiya gamammiya daga wurin marubucin wannan wasiƙa, shine bawan da iwadata da ubangijinsa, baya buƙatar komai sai a wurin Allah, wanda shine majibincin lamarinsa. An kulli ma siwahu, ya wadata daga duk abin da ba Allah ba. Shine Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani, sunansa kenan. Yace ila habibi wa muridu walidi, wannan wasiƙa ina so ta sadu ya zuwa ga hannun masoyina kuma almajirin babana As-Sadiq, wanda yake a cikin almajiran babana yana da gaskiya, Alhassan Jayin, sunansa Alhassan Jayin. Mujibu, abin da ya wajabta mini rubuta wannan wasiƙa, ina so ne in sanar da kai, an ta'alama, ka sani, bi anni, cewa ni Barhama Abdullahi, an sahuka lillahi, ina yi maka nasiha saboda Allah, billahi, da Allah, ina yi maka nasiha dan Allah da Allah. Wa anta alama, kuma ina so ka sani, bi annaka, cewa kai a matsayinka na babban shehin ɗariƙar Tijaniya, a matsayinka na babban malami, a matsayinka na babban jagora, an tawagairuka, da kai da waɗanda ba kai ba, waɗanda ka fi su da waɗanda suka fi ka, ina so ku sani, ka'inan man kana, koya mutum yake, abdulillahi, bai wuce bawa ga Allah ba. Ko mun girman mutum bai wuce matsayinsa na bawan Allah ba. Kana matsayin muƙaddami ne, ko kana matsayin shehi ne, ko kana matsayin khalifa ne, ko kai wali ne, ko siddiqi ne kai, ko ƙudubi ne kai, ka sani baka wuce bawa ga Allah ba. Sannan wa muridu Sheikh Tijani, sannan duk matsayin da zaka taka a ɗariƙar Tijaniya baka isa ka wuce almajirin Shehu Tijani ba. Wa qad qarrara Allah Tabaraka wa ta'ala fi sabiqi hukumi, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin magabacin iliminsa, a cikin magabacin hukuncinsa, anna ifadatu hadhihi alfaida, cewa kwararowar wannan faida, wato alkhairul kasiru, wannan alkhairi mai yawa, wannan ilmai na ma'arifa na sanin Allah, Allah ya kaddara kwararowarsu fi ɗariƙar Tijaniya, a cikin ɗariƙar Tijaniya, ala yadi sahibiha, za ta afku ne a hannun mai ita, ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Wa huwa sahibul faida, shine ma'abocin faida, ya ba'uha aina aina sha'a, wato zai kai ta duk inda ya ga dama, zai aje ta inda yake so, bi taqdiril azizil jabbari, da ikon nan na Ubangiji mabuwayi wanda ke mai ƙarfin iko. Wal faidatu, kaga ita wannan faila da ta bayyana a hannunmu, ta ummul afaq, sai ta cika duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Bi haulillahi wa qudratihi, wato da ƙarfin Allah da ikonsa. Wannan faila ta Tijaniya za ta cika duniya gabas da yamma, kudu da arewa, da ƙarfin Allah da kuma ikonsa.
La yumsikuha ahadun, babu wani ɗaya da ya isa ya riƙe ta. Wala yuqifuha ahadun, babu wani ɗaya da ya isa ya wafaila birki. Wala yahbisuha shay'un, babu wani abu wanda zai binne ta. Ba wani kazafi ko wani kage ko wani sharri ko wani makirci wanda zai binne faila. Ko da za a sami yara ƙanana ana ba su kuɗi ko ana zuga su su bar sallah, su bar azumi, su bar karatu, su riƙa zagin Allah, suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna aikata masha'a, suna faɗin abin da suka ga dama. Wannan aikin da suke ba zai binne faila ba. Wala yahbisuha shay'un, babu wani abu da zai binne failar Tijaniya. La budda tamtaddu alal basilati, babu makawa failar Tijaniya sai ta shimfidu akan ƙasar Allah. Haisu kanat Tijaniya, duk inda Tijaniya ta kai sai faila ta kai. Wa qad ibtala Allah ba'd al mashayikh, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci waɗansu daga cikin shehannan Tijaniya, wa ba'd ar-ru'asa al-muqaddamin, da waɗansu daga cikin manya-manyan shehannai muqaddamai na ɗariƙar Tijaniya. Allah ta'ala ya jarabce su bi imalil maka'id, da shirya makirci. Allah ya jarabci waɗansu shehunnai sun kasa danna zuciyarsu su gane innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Suna shirya kaidi, suna ƙazafi, suna ƙage, suna sharri, suna miyagun addu'o'i, suna sa almajiransu kuma su yi. Da waɗansu daga cikin manya-manyan muƙaddamai waɗanda 'yan kuɗaɗe suka shiga hannunsu ko kuma gwamnati take mu'amala da su, su ma suna haɗa kaidi da makirci, suna haɗa kai da gwamnati domin su cutar da ma'abota faila. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara wannan faila sai ta shimfiɗa kan ƙasa. So sai Allah ya kuma ya jarabci waɗansu shehunnai da waɗansu muƙaddamai da shirya kaidi, wadda a'id da'awi alkaziba, da kuma wato kirawa kansu da'awoyi na ƙarya. Su riƙa ce ai ko su ne ma'abota faila ko shehannansu ne. Wani ma ba zai ce shi ba ne, wani ba zai ce shehinsa ba ne, sai an bato wani shehi babba wanda ya gabata sai ce a in ana maganan faila ai wani ne. Yo yanzu Shehu Umar Futi yana nan ai maganan wani sahibul faila, yanzu Muhammad al-Hafiz al-Alawi ash-Shinqiti yana nan ai maganan sahibul faila. To yanzu ma dai in ba abun yara ba, ga Sheikh Abdullah ibn al-Hajj al-Alawi, ga Shehu wani, ga Shehu wani, sai su riƙa ambato waɗansu manya-manyan kudubai wanda jagorori ne, tabbas duniya ta san jagorori ne, sai a dinga ambatan su dan me? Dan a shafa sunan Shehu Ibrahim radiyallahu. To haka suke ta yi, suna ta da'awi da shirya kaidi, kuma suna janyo wasu maganganu waɗanda Allah bai halicce su ba. Suna ambato maganganu su ce Shehu Ibrahim ya ce ya fi Shehu Tijjani, shi almajiransa suna cewa Shehu ya fi annabi, ya ce ya yi kaza. Wannan duka maganganun banza ne, wannan duka maganganun banza ne. Sannan kuma suna shirya maganganu na ƙazafi da ƙage, a ce ai ƴan faila ba sa sallah, ai ƴan faila ba su da aiki sai kaza kaza, maganganu ƙazamai dai waɗanda yake ba su da daɗin ji. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce dalaban li idfa'i nurillahi, suna yin wannan maganganu ne miyagu domin su bice hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, shi kuma Allah ya ki. Suna ƙarya, suna ƙazafi, suna ƙagi, suna sharri, suna yanko manya-manyan ƙarerai, amma kuma faila sai gaba take. Shi kuma mai faila sai ƙara cika duniya yake, kullum al'amarinsa ƙara gaba ke, saboda ba komai a zuciyarsa sai Allah da manzon Allah. Yana cewa nuwahidu maulana bi Ahmad numin wa bir rusul wal amlaki wa wal muhaimin. Saboda haka duk abin da Shehu Ibrahim yake gudanarwa yana gudanarwa ne akan ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai idan ilimin ka bai kai ba. Amma ba haka ba, babu wani abu guda wanda yake na ra'ayinsa ko san zuciya. Duk abin da yake yi yana yi ne a ƙarƙashin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya jarabci waɗannan muƙaddamai. Shi yasa shi Shehu Ibrahim mafi yawanci ba wasu ba ne suka cutar da shi, ƴan ɗariƙar Tijaniya. Kuma har a yanzu in ana so a cutar da faila, to daga wurin waɗansu ƴan ɗariƙan ake samun damar da za a cuce su. Domin ɗan faila na gaskiya, wallahi kirista ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan wata aƙida bai sai cutar da shi ba. Saboda dalili, ba zai ga wani abu wanda zai dame shi ba. Sai dai ta ɓangaren ilimi, Allah tabaraka ta'ala yana ba su ilimi mai yalwa wanda za su iya magana da watakila ta fi ƙarfin hankalin mai sauraro. Amma da za a tambaye su, za su kawo hujja a Qur'ani da hadisi. To shine Shehu radiyallahu anhu ce duk waɗannan maganganu da muqaddamai da shihanai suke yi, suna yi ne ɗalaban li difa'i nurillah. Shi kuma ya aballahu illa an yutimma nurahu wa anta habibi, ya ce to kai Alhasan Jayin, kai masoyina ne.
Munzu ana yafi tun ina kankani na san kana so na. Fali za ka tabtu ilaika, saboda haka na rubuto maka wannan wasiƙa, wa uhazziruka, nake tsoratar da kai, min an takuna mimman yuriduna idfa'a nurallahi, ina ji maka tsoro kar ka zama daga cikin masu ƙoƙarin su bice hasken Allah. Shafaqatan bika, domin ina tausayin ka. La hirsan ala zuhuril faida, ba wai ina kwaɗayin wai faila ta bayyana a hannuna ba ne, ai ta riga ta bayyana. Ko ba ina kwaɗayin ka bi ni ba ne, ko baka bi ni ba wanda suka fi ka za su bi ni. Ba kuma ina kwaɗayin wai ka daina zagi na ba ne, ko ka daina yi min sharri, ko kuma ka daina ba makiya na goyon baya. A'a, ni saboda na san kana so na tun ina yaro, bai kamata ka na girma kuma ka ci amfani na zaka watsar da amfanin ba. Shi yasa na rubuto maka wannan wasiƙa. Amma la hirsan ala zuhuril faida fa innaha tazharu bi haulillahi wa quwwatihi. Ita faila sai ta bayyana da ƙarfin Allah da kuma ikonsa. Wa man arada katmaha, duk wanda yake so ya ɓoye faila, ya yi mata wani baƙin fenti, ya lulluɓe ta ko ya binne ta, fala yaziduha illa zuhura, ba zai ƙara mata komai ba sai bayyana. Dan akwai makiya kala biyu ne, akwai makiya a waje wanda suke mugun kazafi da sharri, sai yan faila suna kaza suna kaza, suna kawo shehin su, matan su a cire musu gashin munkiri, suna kaza, suna cewa diwani ya fi alqur'ani, suna duk iri irin waɗannan maganganun. Wannan makiya ne na waje. Su makiya na cikin gida suna nuna su ma yan failan ne, amma sai su ruka kawo abubuwa wanda kai mai hankali in ka ji ka san inkarin faila ake kawai ba wani abu. Saboda in aka taɓa maganan tarbiyya ai an taɓa faila, in aka taɓo maganan qabdu an taɓa faila, in aka taɓo maganan zikiri an taɓa faila, in aka taɓo maganan wato a musaffa karatun alqur'ani shi ma an taɓa faila. To akan wannan ne ma Shehu Balaraba Jega yake cewa wai mun tizgi asalin adawa baɗini da waje, magamin asirin na hannun mutum ajiya. Mu ne mutanen da ake kinmu a cikin gida, ake kinmu a waje, amma kuma asirin ƙiyayya tana hannunmu. Mun san kowa, kuma mun san yadda za mu bullo wa kowa. In kai dariya mu yi dariya, in ka ɗaura fuska mu yi dariya, in ka juya mana baya mu yi dariya, in ka fuskance mu mu yi dariya, amma duk abin da kake yana hannunmu mun sani. In ji Shehu Balaraba Jega radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce to ka sani cewa wa man arada katmaha fala yazidu illa zuhura, duk wanda yake so ya ɓoye faila ba zai kara mata komai ba, sai dai ya kara mata bayyana. Wa man arada tanfiran nasi anha, wanda yake so ya kore wa faila jama'a, fa inna ma yunfiru nasa an nafsihi la anha. Wanda yake so ya kore wa faila jama'a wa an sahibi, ko ya kore wa ma'abocin faila jama'a, to fa inna ma yunfiru nasa an nafsihi, ya sani yana korewa kansa jama'a ne la anha, amma ba faila yake korewa jama'a ba. Duk mutumin da yake a faila ka sa masa ido yau da gobe yau da gobe, zaka iske shi shi kadai ba kowa tare da shi, ya korewa kansa jama'a, saboda jama'ar dama ba tashi bace, jama'ar ta shi Ibrahim ce radiyallahu ta'ala anhu, kuma shine ma abocin failar Tijaniya. Saboda haka duk wanda yake so ya korewa faila jama'a ko ya korewa jama'a ma'abocinta, to yana korewa kansa jama'a ne. Wanzur bi aini qalbika, shi wace kaga Alhassan Jayin, ka kalli wannan maganan da idan zuciyarka, kar ka karanta da idanka naka, ka kalli maganan da idanka na zuciya. Fatara sirka ma qultuhu, zaka ga gaskiyar abin da nake gaya maka. Wallazi ya ta'ayyanu alayka, abin da ya kamata gare ka, in kadarta, in kana da iko, ala suluki, a bisa shiga cikin jama'ar faila, hatta takuna min allazina qala fi haqqin sahibul munya, har ka zama daga cikin waɗanda ma'abocin munya, wato Ibn Babal Alawi yake faɗi a cikin munya, da'ifatun min sahbihi law ijtama aqdabu ummatin nabiyil muttaba ma wazanu sha'aratan min fardi min wahidin minhum fa kaifa bil Imam al fardi. Da'ifatun min sahbihi, akwai waɗansu jama'a daga sahabban Shehu Tijani, law ijtama aqdabu ummatin nabiyil muttaba, da za a tara kuduban al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake abun bi, ma wazanu sha'aratan min fardi minhum, da ba su auni gashin ɗaya daga cikin waɗannan jama'a ba, fa kaifa bil Imam al fardi, to ya kake zato aka ɗauko limamin su, shugaban su wanda yake makaɗaici? To in kana so ka shiga cikin irin waɗannan jama'a masu nauyi masu daraja, to shikenan kai suluki, kai ma ka zama ɗan faila, har zuwa ƙarshen maganarsa. To faf'al, ka aikata haka in kana so. Wa illa, idan ko baka ji maganar da na gaya maka ba, fajlis ala halika, Ka zauna inda kake, kai ta karantar da ilimi, kai ta ba da dariƙa, kai ta wurdanka, kai ta zikirorinka, kai ta nafulfulinka, amma ka rabu da mu, ka rabu da mu. Kuma wanda zai ƙi mu ko ya yaƙi mu, ka sa ido ka kalle mu tsakanin mu da shi ka gani. Amma in baka yadda ba, bismillah shiga. Amma ni dai ina baka shawara, tun da ka so ni tun ina kankani, gashi na girma yanzu, amfani ya tabbata a hannuna, yanzu ya kamata ka amfana da ni. To fajlis ala halika, ka zauna a halinka. Wala taf'al shay'an, kar ka sake aikata wani abu, kar ka zage mu, kar ka yi wani wurdi akan mu, kar kuma ka ba makiyin mu goyon baya. Wal ta'lam, kuma ka sani annahu, cewa lamarin, la yakunu fi mulkin lahi illa ma arada Allah, ba abin da zai faru a mulkin Allah sai abin da Allah ya nufa. Wa man arada shay'an, wanda ko ya nufi wani abu, lam yuridhu Allah, Allah bai nufi abun ba, saqada min ainillahi, mutuncinsa zai zube a idan Allah. Duk mutumin da yake so ya aikata abin da ba Allah ba ne ya nufa, to mutuncinsa zai zube gaba ɗaya a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa alam, ka sani, anni, cewa ni Barhama Abdullahi, usika, ine maka wasiya, wa usi nafsi, kamar yadda ne wa kaina wasiya, bi taqwallahi, ka ji tsoron Allah, fi sirri wal alaniyati, ka ji tsoron Allah a ɓoye, ka ji tsoron Allah a bayyane, wa muwalatu ahlillahi, kuma ka jibinci ma'abota soyayyar Allah, ka jibinci mutanen Allah, bil mahabbati, da soyayya, wal mujalasati, ka riƙa zama da su, wal musahabati, ka abotake su, Allah an tusibaka minhum nafhatan ilahiyya, nafhatun ilahiyya. Wataƙila in kana mu'amala da su, ka jibince su, kana zama da su, ka so su, kai suhuba da su, wato numfashin da yake tahowa daga halar Ubangiji zai shiga hancinka. In ka shaki ƙwaya ɗaya, za ka samu sa'adatud darain. Wala ta da amalai salaka, kar kai da'awan abin da ba naka ba saboda hasada. Kana gani Allah ya ba wani wata baiwa, ka ce a kama kana da shi, me za a gwada mana? Me ba mu da shi? Ɗariƙan nan ai muna da ijazozi, mu ma an ƙaddamar da mu, ai mu ne komai. Zancen banza. Ba mamaki kana da su ɗin, amma ba kai Allah ya nuna ba, ga wanda Allah ya nuna, ai ba shi ya nuna kansa ba. Saboda haka Shehu ya ce masa, kar kai da'awan abin da ba naka ba, wala ta da ahuli gairika, kar kuma kai da'awan shi ga waninka. Dan mutane kala biyu ne. Akwai wanda idan hassada ta ci zuciyarsa zai nuna duk abin da wani bawan Allah yake da shi wanda Allah ya bayyana, to shi ma yana da abin, zai iya nuna haka, ya nuna ‘yan tsirarin mabiyansa da wawayen mabiyansa, ya nuna musu cewa shi ma, musamman ɗariƙar Tijaniya a yau yadda aka maida ita, saboda ijazozi sun shiga hannun kowa. Kowane yaro ƙarami ya ga yana da ijaza, to zai iya zagin manya, zai iya rena su, ya nuna cewa abin da yake hannunsa, abin da yake hannunsu shi ma yana hannunsa. To shine Shehu radiyallahu anhu yake cewa kar kai da'awan abin da ba naka ba, abin da Allah ya bani ɗin nan, to kar ka ce kai ma kana da shi ko kana da abin da ya fi namu. Ko kuma a'a, in ba za ka iya cewa haka ba, kar ka ce a'a ai abin da muke faɗa ɗin nan ba namu ba ne, na wane ne. Dan wani zai haka, wani zai ce a'a abin da yake faɗa muna da shi kawai, mu tawazu ne yasa muka yi shiru, mu muka yi kaza kaza. Ko kuma ya ce a'a ai abin da suke faɗa ɗin nan ba nasu ba ne, na Shehu wane ne. Shehu ya ce kar ka yi haka, ka rabu da mutane masu yin haka, ka ƙyale su, kai kallo. Yace qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa mabuwayi, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka shiga abin da baka da ilimi a cikin sa, kada ka tsayu akan abin da baka da ilimin sa. Man arada izzatar darain, wanda yake neman girman duniya da lahira, fa innal izzata lillahi jami'a, to ya sani ilma girma gaba ɗaya na Allah ne. Wa mahabbatullahi, kaga soyayyar Allah, tu'rafu bi mahabbati ahli, ana gane ta ne da san mutanen Allah. In kana son Allah, yadda za a gane kana son Allah, to a ga kana son na Allah. In kana kin Allah, ba fitowa za ka yi kace kana kin Allah ba, a'a ka nuna kana kin na Allah, sai a gane kana kin Allah. Saboda na Allah nan abin da ya zo da shi ɗin nan ba shi ya ba kansa ba, Allah ne ya bashi. Kin da kake masa, Allah da ya bashi kake ki, ba shi kake ki ba. San da kake masa kuma Allah da ya bayar kake so, ba shi kake so. Shi yasa sallamawa na Allah sallamawa Allah ne, inkarin na Allah inkarin Ubangiji ne, jayayya da mutumin Allah jayayya da Allah ne. Shi ya ce to waɗannan mutanen Allah ɗin wa humul arifuna, su ne masana Allah. To wannan wasiƙa Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ta ne farkon bayyana ita wannan faila, wadda Shehu yake mana bayanin dalilin rubuta wannan littafi da muke karanta, Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Yace dalili qad kasural inkaru, hakika musu da jayayya yayi yawa fi hadhihi albilad, a cikin wannan gari namu, a cikin wannan ƙasa tamu, wato ƙasar Senegal, ala ahlul faidati Tijaniya, A bisa ma'abota failar Tijaniya almahdiyuna ila nahjir rashadi, waɗanda suke ababen shiryawa zuwa tafarki na shirya. To sai inkari sai zama yayi yawa daga mutanen ƙasar nan, saboda manya sun yawa a ƙasan kuma sun bar alkhairi mai yawa, sai ake gani Allah ba zai ƙara bayyana da wani alkhairi irin wancan ba. Dan me? Likasartul jahili, saboda yawan jahilci, wal balalati da daƙiƙanci da mugunta da baƙar zuciya, wal hasadi da kuma hasada, wal inadi da taurin kai. Mutum bai sani ba kuma bai so ya sani. Wa ma huwa, shi wannan inkari da ake wa ahlul faizati da suka bayyana a Kaolack a ƙasar Senegal, ba su ake wa inkari ba, illa al-inkaru ala shaykhihim al-hadi al-mumid lil ibadi. Shehin su ake wa inkari shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda yake shiryar da su, wanda yake shiryar da bayi, sannan yake yin madadi ga sauran bayin Allah waliyai. Munzu zuhur hazil faida at-tijaniya, tun daga lokacin da wannan faila ta Tijaniya ta bayyana. Ita wannan faila ba ta wani ba ne, ta Shehu Tijani ne. Al-ahmadiyya wadda ta cika da yawan godiya, al-muhammadiyya wadda ta bayyana, wadda wato ta zama a ɗariƙar da take ɗariƙar cikamakin waliyai. At-tijaniya ɗariƙar Tijaniya wadda ake danganta wa Shehu Tijani, al-ahmadiyya ɗariƙar godiya, al-muhammadiyya ɗariƙar da take bayan ta babu wata ɗariƙa, al-ibrahimiyya ɗariƙar da ta cika da alfarma da alkhairi da baiwa da rahma. Washtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim. Al-hanifiyya wadda ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, kamar yadda ba a haɗa musulunci da wani addini, to haka ɗariƙar Tijjaniya ita ma ita ce khatimatu turuq, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. To wannan shine dalilin da yasa wato suke ta inkari, saboda wannan falala da Allah ya ba su waɗannan ‘yan faila, bi mahadi fadlil hadratir rahmaniya, da tsantsan falala wadda take gangarowa daga rahamar Ubangiji mai yawan tausayi. Fatasamamtu anhum maliyan, sai ne kawai na toshe kunne na, ne kunnan uwar shegu ga barin su tsawon lokaci suna ta zage-zage, ne kamar banji, ne kamar banji. Saboda mawaki ya faɗi kamar yadda muka faɗi wancan sati, idza na ɗaƙar safihu, idan wawaye magana ya zage ka ko ya maka ƙazafi ko ya maka sharri, fala tujibhu, kar ka amsa masa. In wawa ya faɗi sharri ka faɗi alkhairi, in wawa ya yi zagi ka yi yabo, in wawa ya yi wauta ya faɗi maganganu na wauta, kai ka faɗi maganganu masu kyau. Fala tujibhu, kar ka amsa masa da wannan wautar. Fa khairun min ijabatihi sukutu, abin da yafi alkhairi gare ka kai mai hankali mai daraja, kai shiru daga ka amsa masa, kar ka rama abin da yi. Yasa ba kyau mutum ya ce wai shi yana ɗariƙar Tijaniya, ai an zage shi sai ya rama, an faɗi kaza sai ya rama. A'a, ai ka kalli masu zagin, ka kalli kanka, za ka gane cewa su dole su zagi, kai kuma ba zagi ba ne, ba dan zagi Allah ya yi ka ba. Yace sakattu anis safihi, na yi shiru daga abin da wawa sakare yake gaya min na wauta da ƙazafi da sharri da ƙage. Fa zanna anni ayitu, sai ya zaci cewa wai na gajiya ne, na kasa tarasa ko na kasa ba da amsa, ko yana nuna wa duniya ai abin da yake faɗa gaskiya ne, ba ku ga yayi shiru ba, ya kasa cewa komai. Wai ayitu anil jawabi, na kasa ba da amsa. Wa ma ayitu, wallahi ba kasa ba da amsa ne ba. Walakin niktasaitu bi sawbi hilmin, sai dai cewa ni na ɗinka rigar haƙuri ne da juriya na sa a wuyana. Wajen naftu safata ma hayitu, na nisanci wauta da sakarci matuƙar ina numfashi. Shi wawa ya je wauta sai ta zage-zage, mu mi ta aikata alkhairi, mi ta zikiri, mi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mi ta karatun alqur'ani, mi ta watsa alkhairi ga bayi, shi kuma ya ta watsa sharri a cikin bayi, ya ta zagin mu, mu mi ta ga bayi abin da zai amfane su, su ba hanya su amfana, in mun mutu su yi mana addu'a. Shi kuma zagin da yake mana in ya mutu sai mu ga me za a yi masa. To shine shi ya ce sai ne kunnan uwar shegu ga barin su. Wa in kana ma ya atuna bi shay'an fariyan, ko da ko abin da suke kawo wa mutane na zagin mu wato ya kasance wani abu ne kankani kuma kage ne kuma ƙarya ne, amma duk da haka sai ne shiru. Dan mene shiru? Likauni min jumlati hizbul faidati, saboda kasancewa ta nima ina daga cikin jama'ar yan faila, nima ina daga cikin jama'ar yan faila. Ja'alana Allahu mimman la yusawil aqdaba minhumul bayda, ina roƙon Allah, Allah ya samu daga cikin waɗanda kuduban halitta ba su kai martaba ƙwansu ba.
In ji Shehu a diwani yana cewa faqad faqa aqdabul bariyati lil baydu, haƙiƙa ƙwanmu ya zarce kuduban halitta. Kwai wanda ba kyankyashe ba ya fi kudubi, to ina ga wato ɗan tsakonmu, ina ga zakaranmu wanda ya cara. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa mu daga cikin wato waɗanda kuduban halitta ba su kai nauyin ƙwansu ba. Makhafatar raddi anni, abin da yasa na kin yi magana, ana ta kazafi, ana ta sharri, ana ta maganganu marasa kyau, dan har kafirci ana faɗi, da fasikanci, da halatta haramu, da raba zumunci, da ɓata ɗariƙar Tijaniya. Akwai wasiƙar da yake cewa wara mauni bil kufri wat tafassuq wa tahlilul harami wa qalil arhami wa ifsadu ɗariƙati shaykh bi idkhali ma laysa fiha was sihri wal jununi wa fa'ala bi min al af'ali ma la yafi biha qalami fasabartu lillah wa tasabtu wa rafa'tu himmati an al khalq hatta sara al khalqu la yaqau minni bi ba'd. Sai na ɗauke himmata gabarin su, gabarin halitta ma gaba ɗaya, sai da ta kai bana tuna halitta misƙala zarratin a zuciyata, sai dai ubangijin halitta ko na manta da su. Da ne nisa cikin halar Ubangiji, shi kuma Allah ya ce duk halitta sai ta bi ni. To saboda haka ina tsoro ne kar in ba da hujja, wato ya zama ba da hujjan ina kare kaina ne, ba na so in kare kaina. Wal intisar lin nafsi, ba na so in taimaki zuciyata, ba na so in taimaki kaina. Ina so Allah ya kiyaye ni, Allah ya taimake ni, hujjar ma Allah ya ba da ita. Muku tafiyan domin na isu na wadatu bi mudafa'ati hadratul qudsi, na wadata da kariyar da halarar Ubangiji za ta bani, akan a ce ni ne zan zauna in kare kaina, in ba da wasu hujjoji, wallahi abin da ake gaya muku ba ma yi, wallahi ba haka muke ba, wallahi a kai ne kazafi, kai ta kazafi, mun mi ta aiki. Duk mutumin da kaga ya yarda da kazafi, ko ya yarda da sharri, ko ya yarda da mummunan maganar da ake gaya ma wani, ko ba a faɗa ba, dama maƙiyin mutumin ne. Amma mutumin da yake adali mai hankali, in an faɗi magana yana auna ta, yana kallanta, sai ya kalli mai magana, sai ya kalli wanda ake gaya magana. To daga nan zai gano dalilan magana, zai iske o'o mai maganan nan akwai abin da yake so, wancan mutumin ya samu abin, shine yake so ya tunkuɗe shi a kujerar da yake a haukan kujerar, kuma ya gagara. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna walau karihal munkiruna. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ba da kariya, shi yasa sai na gani ba zan kare kaina ba, na isu da kariyar da halar kudusi take bani. Fa hiya tudafi'u an nafsiha, ita halar Ubangiji ita take kare kanta, ita take kare kanta, wa an ahliha, kuma ita take kare ma'abotanta, wa anil mu'minina biha, halar Ubangiji ita take ba wa kanta kariya, kuma ita take bawa waɗanda suka yi imani da ita kariya. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake kare waɗanda suka yi imani da shi. Kuma akwai inda yake cewa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, ba dole a haƙƙin Allah, amma Allah ce ya zama dole a kanmu mu taimaki mu'minai, ya zama dole a kanmu mu taimaki mu'minai, kuma alhali ba dole a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya ce to ja'alana Allahu min abidiha almustanidina laha, Allah muna roƙo ka zama ka sanya mu daga cikin bayin halarar Ubangiji, ‘yan faila wanda suke danganta kansu da faila, ba wanda suke ɓoye cewa su ‘yan faila ba ne. Allah ka samu daga cikin masu danganta kansu, shine almustanadina laha, masu danganta kansu da faila. Waɗansu suna cewa su ahlul faida, waɗansu ce su hizbul faida, waɗansu ce su ansarul faida, waɗansu ce su abna'ul faida. Wannan duka ya kyau, mutum ya fito ya ce ni ɗan faila ne, wannan ba illa ba ne, saboda ana yi wa faila kazafi da sharri da abu, to kar mutum ya ɓoye wannan. Ila an marra burhatan min az-zamani, ana ta mana kazafi, ana ta mana sharri, ana ta zagin mu, har waɗansu irin shekaru, lokaci mai tsawo ya ja daga zamani ne shiru ban ce komai ba. Wahum ala ma hum alaihi min al-inkari, su kuma waɗannan wato a makiya ko kuma waɗannan ‘yan uwa suna kan abin da suke kai na inkari wa zuri da ƙage wal buhtani da kuma wato shaci faɗi. Akwai bambancin zuri da buhtani. Wannan ƙage, misali, a mutum ne fari dogo kuma ya sa fararen kaya, sai wani ce na gan shi ashe fari ne dogo, amma sai dai bakin kaya ya sa. Wannan zuri kenan.
Buhtani kuwa mutum fari dogo da farin kaya, sai ce na gan shi ma ashe gajere ne baki kirin da wasu baƙaƙen kayan shi. To buhtani kenan. Sai shi wace to suna kan wannan da inkari da ƙage da buhtani. To madalla, a suna yan uwa, za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa insha Allah. A madadin Alfaida TV, Allah ya kara musu albarka, ya kara musu ɗaukaka, nake cewa da ku assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.